Barka da zuwa tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Turƙashi, kwastomomi sun sumar da na'urar da ke ajiye bayanai ta Central Bank. Akwatin imel na Babban Bankin Najeriya CBN ya daina karɓar saƙonni saboda cikar da ya yi maƙil. Wannan ya faru ne saboda yadda kwastomomi suke tura ƙorafe-ƙorafensu ga CBN a kan bankunansu. Kwastomomi da yawa sun gaza samun mafita daga bankunansu, inda hakan ya sa suka tafi neman taimakon CBN. Sashen kula da ƙorafe-ƙorafen kwastomomi na CBN mai adireshin imel cdp@cbnnigeria ya cika maƙil da ƙorafe-ƙorafen kwastomomi. Duk da ana tsammanin CPD ya iya magance matsalolin kuɗi na kwastomomin bankuna, amma alamu na nuna matsalar na ci gaba da ci kamar wuta da auduga. Ƙorafe-ƙorafen mutane dai ya fara daga matsalar cire kuɗi ta ATM, cire musu kuɗi ba tare da ƙa'ida ba, da kuma waɗanda suka tura kuɗi ba su shiga ba. Ana shawartar kwastomomin bankuna cewa idan suka gaza samun mafita daga bankunansu, su tura saƙon ƙorafi ga CBN ta akwatin imel ɗin CPD. Ƙa'idojin da CBN ta sanya na tura mata ƙorafi su ne: sa'o'i 72 kan cire kuɗi ta katin ATM ko kuma aka yi tiransifa, kwanaki 14 game da ƙorafin da ya shafa kula da asusun banki, kwanaki 30 na cire kuɗi a asusun kwastoma da suka wuce misali. Sauyin kuɗi na ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo cikas da matsaloli a cikin Najeriya. Haka zalika, ƙarancin sabbin kuɗi da kuma yawaituwar buƙatuwa da kuɗin ta hanyoyin tura kuɗi daga asusu zuwa asusu ya ƙara sanya bankuna a cikin matsi. A wani labarin kuma, kun ji yadda CBN ya bayyana manufarsa ta ƙirƙirar manhajar e-Naira. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke fama da ƙarancin sabbin takardun kuɗi. 'Yan Najeriya sun sha fama game da ƙarancin kuɗi da kuma sauyin takardun kuɗi, kotu ta raba gardama a kan hakan. Kotu ta ba da dama a ci gaba da karɓar tsohon kuɗi wanda a da babban bankin ya yi umarnin a daina karɓa. Kotu ta share wa mutane hawaye, inda ta ce a ci gaba da amfani da tsohon kuɗi har zuwa Disamba shekara ta 2023. To, amma duk da wannan dama da kotu ta bayar, har yanzu kuɗin ya ƙi wadata a hannun mutane, kuɗi baya yawo sosai a hannun mutane har zuwa wannan lokaci. Mun gode da sauraron tashar Gaskiya 24. Don Allah, idan wannan shine karanka na farko, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.